KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Malam Dalijan, ka ce sabuwar tafiya. Shin sabuwar tafiya ko dai sabuwar kasada? Mu magana da muke fa, Kebbi sabuwa muke magana. Muna magana Kebbi sabuwa, me ya shigo muna da magana sabuwar tafiya? Ka taɓa ganin an ce ya yi tawaga ya je ya taya wasu mutane murna?
Gaskiya.
Ka taɓa ganin an ce ya shigo wani abu ya faru ko ambaliya ko wani ibtila'i ya an yi tawaga an bi shi ya je jajanta?
Gaskiya shi ma.
Sai yanzu kwatsam, saboda yana tunanin kamar mu 'ya'yan jihar Kebbi ba mu san me muke ba, kawai ya dawo mana da wata magana wai sabuwar tafiya, kuma yana tunanin a bi shi. A nan jihar Kebbi sabuwar tafiya ba ta da wani tasiri, shi yasa na kira ta sabuwar kasada.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kodayaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba a kawo muku shirye-shiryenmu kuma muka saba tattaunawa da masu fashin baki da masu sharhi akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da kuma sassan zagayen jihar Kebbi baki ɗaya. Allah mai kowa mai komai makadiran al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin wato kamar Yusuf Umar Faruku Kofar Kola kenan, wanda za mu tattauna da shi ya kuma yi mana sharhi akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da kuma abubuwan da suke faruwa baki ɗayanta. Malam Yusuf, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
Malam Dalijan, barka da wannan lokaci.
A taƙaice, kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, sai ka gaisa da lokacin al'umma kuma ka gaya musu sunanka, domin aka ce waƙa ga baki mai ita ta fi daɗi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Comrade Yusuf Umar Kofar Kola, kuma ni ne chairman na wato masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum na matasa a jihar Kebbi.
To alhamdulillah, masu kallon mu, Kwamar Yusuf Umar Kofar Kola kenan wanda za mu tattauna da shi ya kuma yi muna fashin baki akan abin da ya shafi wasu al'amura da suke ƙoƙarin shigowa a wannan jiha tamu mai albarka. Kwamar Yusuf, idan muka yi duba da gwamnatin jihar Kebbi, sai dai mu ce masha Allah, alhamdulillah, saboda abubuwa sun kan kama gwargwado kuma komai na tafiya yadda ya kamata.
Babu shakka.
Akwai sabuwar tafiya wadda muke kira da 'yan sabuwar tafiya. Kuma yana da kyau a ce ka mana fashin baki akan abubuwan da kake gani musamman game da ita wannan sabuwar tafiyar. Me za ka iya ce mana game da sabuwar tafiya da take shigowa a ƙasa da kuma jihar Kebbi baki ɗaya?
To, Malam Dalijan, ka ce sabuwar tafiya. Shin sabuwar tafiya ko dai sabuwar kasada? Saboda ni a fahimta ta kamata ya a kira ta sabuwar kasada ba sabuwar tafiya ba. Domin komai ana so a yi shi da manufa, manufa kuma ta zamo mai kyau. Amma idan ya zanto an yi wani abu ko an assasa wani abu bisa son zuciya da rashin haƙuri da hassada, to wannan abin ba tafiya ba ce, kasada ce. Idan ka kula, zan fi so in yi magana a kan jihar Kebbi specifically, domin ciki nake kuma a ciki nake rayuwa, duk da cewa abin ya shafi har mataki na ƙasa. Amma a nan jihar Kebbi dai ba na tunanin akwai wani dalili da zai sa wani ya fita ya je wani guri ya shigo muna da wani abu mai suna sabuwar tafiya. Mu magana da muke fa, Kebbi sabuwa muke magana. Muna magana Kebbi sabuwa, me ya shigo muna da magana sabuwar tafiya? Tafiya ta riga ta yi nisa. Wannan gwamnati, idan ka ji mutum yana kushe ta, to ɗayan biyu: ko dai maƙiyin al'ummar jihar Kebbi ne, ko kuma mutum ne wanda bai ma da wata manufa a rayuwarsa. Zan baka misali. Yanzu in ka duba tsakanin shugabanci da aka gabatar na baya, wanda tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, tun daga lokacin da wannan sabon gwamna ya karɓa, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, in ka ce kana so ka duba ci gaba Wanda aka samu abu ne a fili, abu ne a fili. Misali, nan cikin babban birnin jiha, tun da shekaru ne aka ɗiba, tenure wanda gwamna zai yi, in ya cika a zo kuma a sake zaɓe. To daidai iya lokacin da ya karɓi mulki zuwa yanzu, sai wani ya faɗa maka cewa an samu canje-canje da ci gaba daban-daban a jihar Kebbi?
Gaskiya a'a, saboda abun kamar a zahiri yake.
Abu ne a zahiri.
To amma abin da yake faruwa shine, idan aka ce sabuwar tafiya, ka san tafiya ce wadda su masu yinta suke ganin kamar daidai suke, bayan al'umma suna ganin akwai fa ƙalubale babba a ciki. Shi yasa muke so ka yi mana tsokaci kuma ka yi mana sharhi akan ita takamaiman 'yan sabuwar tafiyan. Shin me suke ganin kamar suna kan daidai ko kuma suna kan wani bagire da suke ganin kamar cewa su sabuwar tafiya lallai ita wannan sabuwar tafiya ce kuma a shirye suke?
'Yan sabuwar tafiya ko 'yan sabuwar kasada, kamar yadda na faɗa, matsalar ita ce manufa ce ba su da ita. Domin manufar gurɓatacciya ce. Manufar ita ce shugabanci suke so, tun daga mataki na sama na national na su sabuwar tafiya ɗin har a shigo nan jiha. Manufarsu ɗaya ce, they are desperate su hau kan karagar mulki. Bayan wannan manufa babu wata manufa. To kaga shirme ya shigo ciki. A siyasa akwai opposition dole, amma ana yin shi ne bisa tsari. Idan gwamnati ta yi alƙawura ba ta cika ba, to sai ku ce kuna ƙalubalantar ta saboda saɓa alƙawuran da ta yi. Sai ku nuna guraren da take da matsala, ku ce nan kuke so ku gyara. To babu wannan. Ai ka kula ka gani, shi kanzagin tafiyar misali a nan jihar Kebbi, in ka kula ko in ya tashi magana, baya magana akan cewa wai gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta saba alkawari ko bata cika alkawari, baya wannan magana. Shi kawai abin da yake faɗa, sai ya hau kan karagar mulki, yana nan babu gudu babu ja da baya, sai an gwabza da shi. To kaga wannan rashin manufa ya shigo ciki, kuma ba yana yi ba ne sabida kishin al'ummar jihar Kebbi, yana yi ne sabida biyan buƙatar kanshi. Dalijan, tun daga lokacin da ya janye takara, shi kanzagin tafiyar na sabuwar tafiya ake kiranta ko kasada ko mecece, tun daga lokacin da ya janye ƙudurinsa na takara, akwai wanda ya tilasta shi? Babu wanda ya tilasta shi. Shi ya ga abin da ya gani ya ce ya janye. Tun daga wannan lokacin abubuwa sun ta faruwa a jihar Kebbi na murna da waɗanda suke na damuwa ga al'umma. Ka taɓa ganin an ce ya yi tawaga ya je ya taya wasu mutane murna?
Gaskiya.
Ka taɓa ganin an ce ya shigo wani abu ya faru ko ambaliya ko wani ibtila'i ya an yi tawaga an bi shi ya je jajanta?
Gaskiya shi ma.
Sai yanzu kwatsam, saboda yana tunanin kamar mu 'ya'yan jihar Kebbi ba mu san me muke ba, kawai ya dawo mana da wata magana wai sabuwar tafiya, kuma yana tunanin a bi shi.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, a Comrade Yusuf Umar Kofar Kola kenan wanda yake mana sharhi ko in ce fashin baki a game da sabuwar tafiya. Idan muka yi duba da wasu abubuwa a Comrade Yusuf Umar, ita sabuwar tafiyan nan tafiya ce wadda su gadan-gadan suke. A wani irin tasiri kake ganin tana da shi a nan jihar Kebbi?
A nan jihar Kebbi ba ta da wani tasiri. A nan jihar Kebbi sabuwar tafiya ba ta da wani tasiri. Shi yasa na kira ta sabuwar kasada, domin al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da salon mulkin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Abin da nake so ka fahimta, ba komai ba ne gwamnati face a yi wa al'umma abin da suke so a yi masu wanda zai kawo masu ci gaba. Me muka rasa a jihar Kebbi? Wa ya je da ƙorafi gwamna bai saurare shi ba? Wa ya je ya kawo wata matsala a gwamnatance, a shawarce, aka ce ba za a saurare shi ba? Duk inda ya kamata a taɓa an taɓa sofa. To menene na shigo da maganar sabuwar tafiya? A ina matasa sun yi karatu, sun fahimci siyasar nan yadda take, sun fahimci duniya yadda take tafiya yanzu, su suna gano wanda yake son su da wanda baya son su. Ba wai tara tilin karatu ba ne. Shin karatun zai taimaki al'umma ko kuma a'a zai taimaki mai shi ne? Wannan shi zai hana mata tasiri, rashin ganin illar da za ta sa su bar mai girma gwamna su kama shi kanzagin wancan tafiya din. Sannan Malam Bello, Ka duba ka gani. Na faɗa ma a tambayar da ka yi a farko cewa babu manufa. Babu manufa, da gaske nake, ba manufa. In akwai manufar ci gaban jihar Kebbi, shi kanzagin tafiyar sabuwar tafiya ai bai zai shigo da sabuwar tafiya ba. Domin kama daga gwamna na farko a jihar Kebbi a siyasance, Sanata Muhammad Adamu Aliero, aka zo Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, aka zo Sanata Abubakar Atiku Bagudu, duka waɗannan gwamnonin guda uku, saboda kyakkyawar manufar da suke da ita kuma kyakkyawan so da suke jihar Kebbi ta ci gaba, sun mara wa mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu baya domin a samu ci gaba. To abin tambaya a nan, shi wancan kanzagin me ya hana yayin da suka yi? A nan ne za ka fahimci cewa manufar ce ta babbanta. Su ci gaba ne a gabansu, shi kuma ci gaban karan kan shi ne a gaban shi, kuma shi ne yake so ya jefa wa al'umma, ya raba kawunan al'umma. Kawunan 'yan siyasan mu ya haɗu. Allah ya taimake mu, wannan gwamna da ya bamu yana son al'umma. Mun yi addu'a Allah kawo mana irin shi, ya kawo mana. Su ma waɗanda suka goya mai baya sun fahimci cewa manufar shi mai kyau ce, sun goya mai baya. Kai ka koma gefe ka ce kai kaɗai ka iya, kai kake so ka hau ka yi abin da shi bai yi ba. Ina maganar nasara a nan? So ba wani tasiri da wannan sabuwar tafiya za ta yi a jihar Kebbi dai.
To alhamdulillahi, muna godiya a Comrade Yusuf Umar. A Comrade, idan muka duba da ita wannan sabuwar tafiyar, har wa yau dai muna kan ita maganar sabuwar tafiyar nan. Ita wannan sabuwar tafiyar, wani irin tasiri, ko in ce ya ka gani irin a ce jagororinta, yanayin ƙarfinsu ko yanayin ƙarfin ikon da suke da shi wanda suke ganin kamar za su iya kai ga nasara?
Ai ba maganar tasiri za ka yi ba, maganar propaganda. Ai sabuwar tafiya gabaki ɗayanta propaganda ce. Wanda ya san siyasa, ya san me ake ce ma siyasa, ya san sabuwar tafiya magana ce kawai ta propaganda.
Comrade, yana iya yiwuwa kamar su suna ganin cewa suna da wasu jagorori masu ƙarfi waɗanda kila jagororin za su iya kai su gaci.
A cikin aljanu? Ai jagorori in akwai su, ai za a gan su. Su waye? A jihar Kebbi muke. 'Yan siyasan mun san su na kowace jam'iyya, kuma mun ga alƙiblar kowa, kuma ba sa tare da shi wannan kanzage. To wasu wani tasiri kake tunani? Malam Bello, wato shi ko in ce su waɗanda suke ganin kamar su ne jagororin sabuwar tafiya, suna kallon kamar ba a fahimce su ba ne ko ba a gano su ba. An riga an gano su. Babu abin da suka tsinana wa al'ummar jihar Kebbi. Yanzu fa mu aunawa muke, in ka ce ma kana son kai takara a jihar Kebbi, mu matasa aunawa muke a tarihin ka na baya, me kai wa al'ummar jihar Kebbi, ko kuma anguwarka me kai mata, 'yan uwanka me ka tsinana masu, akwai wani kyakkyawan tarihi da ka kafa? Wannan shine parameter wanda muke amfani da shi, ma'auni, domin mu gano cewa ka cancanci ma a goyi bayanka ko baka cancanta ba. To yanzu in ka ce a ɗauke su, ni zan ɗauki kanzagin, saboda shi kanzagin abin da ya sa ga ina yawan magana akan shi, shi ya fi fitowa yana waɗannan ɓaɓatun nuna cewa shi ne jagoran sabuwar tafiya, kuma yana da wani tasiri da yake ganin zai iya. Ai ya samu dama, ya samu dama, ya yi amfani da ita. Al'ummar jihar Kebbi za su yi alƙalanci in ya yi amfani da ita, me ya yi? Idan ya yi amfanin kan shi ne ko amfanin al'umma? Lokaci zai bada. Yanzu akwai sauran lokacin da za mu zo mu faɗi abubuwan da suka fi wa'annan, amma lokaci shi zai alƙalanci. So ba na tunanin za su yi wani tasiri, ba za ma su yi wani tasiri ba a jihar Kebbi.
Duk da cewa kamar su suna ganin suna da wasu jagorori waɗanda za su tsaya musu?
Ba su da wasu jagorori. In kana magana a mataki na ƙasa ne kake tunanin za su tsaya musu, wa zai baro nashi jiha? An ce sabo, kowa fafutuka yake a jihar shi wannan sabon abun ya kafu. Wannan tafiya kuma ta riga ta yi nisa. Wa zai baro Adamawa ko Bauchi ya zo jihar Kebbi ya ce zai yi maka siyasa a jihar Kebbi ko zai gina ka? Malam, wannan baya ba zani ne. Tuwon tulu ake so a yi ma al'ummar jihar Kebbi, za mu taɓa yarda da wannan ba. Shi yasa ka ga mun fito mun fara ƙalubalantar ta, kuma wallahi mun fara kenan. Za mu ci gaba da yi, domin abin da muka fahimta shine gwamnati ta kowa da kowa ce. Gwamna zaɓen shi aka yi, akwai responsibilities waɗanda suke kan shi, akwai responsibilities waɗanda suke kan mabiya.
Yanzu irin wannan ƙalubalantar, ba ka tsammanin gwamna ya zo ya ce shi zai ƙalubalanci sabuwar tafiya, sai dai mu da muka ga amfanin gwamnati shi mu fito mu ƙalubalance ta, ko da mutum bai ji daɗi ba, ko da abin da muka faɗa ba shi yake so mu faɗa ba, za mu ƙalubalance shi saboda ba za mu bari a yi muna baya babu zani ba.
Wato irin abin nan da Hausa suke cewa, wanda ya san darajar goro shi ka sai mai.
Kwarai da gaske. Mutum ya ce zai baka riga, Muhammad Bello, me ya kamata ka fara dubawa?
Gaskiya ta jikinsa.
Ta jikin shi. To wannan kanzagi, ka zo ka ce za ka kawo sabuwar tafiya, an duba yanayin rayuwarka da inda ka fito, an san lokacin da baka da kuɗi, an san da ka samu dama me ka tara, da ka samu damar an ga me ka yi. To kaga tarihin gabaki ɗaya a cikin tafin hannun al'ummar jihar Kebbi yake. To me kake tunani idan aka sake ba su wata dama suka karɓi shugabancin jihar Kebbi? Ai abin da suka yi a can inda suka samu dama sai ya fi wanda abin da za su yi nan, sai ya fi wanda suka yi a can.
To alhamdulillahi, a Comrade Yusuf, muna godiya ƙwarai kuma da wannan sharhi da kake muna, musamman fashin baki akan abin da ya shafi wannan sabuwar tafiya. Comrade, idan muka yi duba da gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ita karan kanta ita wannan sabuwar tafiyar, ya kake ganin tangal-tangal na yanayin nauyin ƙarfinsu da su jagoranta da shi mai girma gwamna tare da tawagarsa, ya kake ganin za a gwada ƙarfin a iko, ko in ce ƙarfin yanayin yadda za a ce al'umma sun fahimci ga inda ya kamata su dosa?